A wannan bidiyon na yau na ce zan yi mana bayani ne yadda ake amfani da Meta AI, saboda akwai mutane da dama wanda muke ganin suna magana ya za su yi generating bidiyo, ya za su yi amfani da AI. To muka ce mataki na farko bari mu fara nuna muku yadda ake amfani da Meta AI, saboda guri ne kamar inda za ka fara koyon yadda za ka yi animating bidiyon ka, hotonka ka ya zama bidiyo da sauran 'yan abubuwan da ba za a rasa ba. Kuma Meta AI na Facebook ne kamar yadda kuka sani. So farko dai abin da za mu yi, kowa yana da Meta AI, kuma in baka da shi za ka je Play Store ko App Store ka yi downloading ɗin shi, saboda Meta AI ko a cikin WhatsApp akwai shi. So amma dai wanda ya fi amfani, mu shiga mu ɗauko application ɗinsu kamar yadda kuke gani. Gashi na rubuta Meta AI a Play Store ɗina, gashi nan. In baka da shi za ka yi downloading, kun ga yadda yake. So bayan ka yi downloading za ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, zai buɗe maka a haka yadda kuke ganin shi. Kun gani akwai abubuwa da dama. Kamar na farko kenan, abin da za mu yi na farko, za mu fara bayani kan pejin farko da za ka gani bayan ka shigo Meta AI, wanda za ku ga an ce "Where should we start?" Kun gani aka yi question mark. So ana yin daga ina za mu fara. Na farko dai kun gani ga na farkon nan, shi ake ce ma "Animate my photo". So duk wani hoto da ka kawo naka, kana ɗaura shi a ciki, kana shiga nan kana sa shi, zai zama bidiyo. Ko baka bada prompt ko ka bada prompt, zai zama bidiyo yanda suka ga dama su mai dama shi, kamar yadda dai Grok ke mana a da. To kun ga shi yasa Meta AI ya zama kamar madadin shi ne wanda zaka yi practicing yanda zaka rinka maida hotonka zuwa bidiyo. Sannan na biyu kuma nan sai aka ce me "Create an image". To a nan gurin zaka iya creating hoto kai ma duk wanda kake so, kamar yadda kuke gani. Bayan na shigo create an image, kun ga tamkar dai yanda ke akwai shi a misali ChatGPT. In ka danna create image, ga yana akwai style kala-kala wanda in ka zaɓi style ɗin da ya maka, sai kuma ka sa hotonka kuma ka ce a maida maka naka shigen irin shi, kamar yadda kuke ganin wannan kenan. Ba mu shiga wannan na farkon ba, wato animate my photo, gurin maida hotonka. Shi da ka danna zai tai da kai cikin wayarka. Saboda ka da ya tai da cikin wayarka kai tsaye, abin da ka ɗauko misali kamar yadda kuke gani, bari in ɗauki wani hoto kawai in ɗaura shi ku ga abin da zai zama. To saboda haka gashi zan ɗauki kowane hoto ka ga dama a nan gurin. Da zaran ka ɗaura shi kawai zai riga ya zama zuwa abin nan. Kamar misali bari in ɗauki wannan kamar yadda kuke gani, gashi nan wanda na ɗauka, ga nan na zan kai shi can, kun gani. To da zaran ka ɗaura shi, kun gani, kuna ɗaura shi a cikin Meta ɗinku, ga yanan da ya hau kawai Meta zai fara aiki, zai maida shi kawai bidiyo ba tare da ya tambaye ka ba. Kamar yadda ba tare da ka ce mai ga abin da kake son yi ba, kawai hoton zai fahimta sannan ya maida maka bidiyo daidai da hoton abin da ya kamata yi. In kun lura dai kwaɗo ne da ga ta nan wannan 'yar jajja abin wanda 'yan China ke ci, da ɗayan ga ya can a gefe kamar in kun gani. To kun ga ga nan yana generating bidiyon, za ku ga kuma ya maida shi bidiyo, sun fara tafiya kamar yadda kuke gani. Gashi nan kun gani, kun gani, kun gani, gashi nan sun maida shi bidiyo kuma suna motsi, kaga suna tafiya, kun ga sun tafi. To kun ga wannan abu ne hanya mai sauƙi wurin generating bidiyo, kuma zai baka bidiyo da quality kamar yadda kuke gani. Sannan bayan ka yi generating ɗin shi, za ka iya sa sauti a nan gurin wanda ka ga dama, sannan ka yi posting ɗin shi a cikin Meta ɗin, saboda suna da platform ɗinsu wanda ake posting abubuwan AI. Idan kuma ba haka ba, ga gurin 'yan wayansu da girginan guda uku, sai ka danna shi, sai ka yi saving abinka a cikin waya. Wannan kenan. Ko kuma ga wa'insu, in kun lura akwai abubuwa a ƙasa nan bayan ka yi generating bidiyon ka kamar yadda kuke gani, ga su nan. Saboda haka akwai edit, kana son ka gyara shi bai maka ba. Akwai kuma extend wanda zai ƙara ma tsayin shi daga sakan 5 ya ƙara motsawa sakan na gaba, kamar yadda za ku ga zan danna extend ɗin nan. Da zarar na danna extend, za ku ga kuma ya ɗauka ya ci gaba daga kuma wannan. In kun lura ga shi nan yana extending ɗin shi, kun gani yana ta reading a nan, ga percentage ɗin shi. Saboda haka daga nan gurin kuna gani kamar dai yanda a Grok yake kenan. So wannan zai dasa daga inda ya tsaya ne kuma ya ma extending ɗin shi ya zama kuma sakan 10. Haka haka za ka iya ƙara shi sakan 10, sakan 15, sakan 20, har tsawon inda ka gaji. Kamar yadda kuke gani, bari ku gani, gashi nan kwaɗunan suna tafiya. Eh, ga yanan da dodon koɗi ne ashe da kwaɗo da waye, ga yanan kun ga sun wuce. To bayan sun wuce kuma sai suka dawo reverse. Kun gani? Kun gani? Kun fahimci abin yadda yake? To kun gani bayan sun wuce, maimakon bayan sun wuce, to sai kuma wani abu ya tokare sai suka dawo baya, kun gani. To kun ga yayi extending ɗin shi sakan 10 gare mu. To haka dai zaka ci gaba da extending ɗin shi iyaka inda ka gaji. Bayan ka gama kuma kana iya ka sa mai sauti, gashi music. In ka sa mai ko kuma ga restyle. Wannan restyle ɗin yana da matuƙar amfani, kana iya ka taɓa shi sai ka canza background ɗin gurin da location ɗin, goma ka canza character da ke ciki. Kamar misali kana gani ga su nan, in feature ne kana son ka canza wata dabba da ke ciki. Misali ina iya in ɗauki wannan zakaran, Kun gani, sai in danna shi haka. Bayan na danna shi, kun gani wannan zakaran. To bari ku ga abin da zai faru bayan an yi restyling ɗin shi. Ko da ko hotonka ne a wurin ka maida shi bidiyo, ka kuma zo ka danna wannan restyle ɗin, ka taɓa wata abu da kake son ya rikide ya zama, shi ma kuma zai zama kai tsaye ba tare da ka yi wani 'yan yawace yawace ko shan wahala ba. Gashi nan dai kai tsaye yana mana wannan reading ɗin, zai gama kuma ku ga sakamakon da zai bamu. To Meta AI tsakani da Allah suna da abubuwa da dama wanda wasu in suka riƙe shi ma ya ishe su su rinƙa creating content ɗinsu, wanda kuma za su rinƙa samun abin da suke so. Marasa wanda ba su sha wahala kenan da sauransu. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi yana min aikin saboda style ne na sa shi yayi. Gashi nan yana yi, zai gama kuma ya bamu sakamakon mu ko kuma abin da ya bamu. Yanzu kun ga ga ya gama mana style ɗin, ya kuka gani? An cire kwaɗo an sa mana zakara a ciki kamar yadda kuke gani. Kun gani? To style ɗin kenan, za ka iya canza duk wani abu da kake so a ciki. Haka kanka kana iya canza kanka koma da zakaran ko ka koma dai inda nan da style ɗin. Za ka ga ga su nan abubuwa birjit. Wannan feature ne, kana son ka canza wata character, wannan fashion ne, kana son ka sa kaya ko wani abu, wannan location kake son ka canza ma kanka da sauransu. Kamar yadda kuke gani dai ga style kuma ga shi da sauransu. Duk wani abu in style ne kana son ka maida shi kamar wannan, kamar wannan da sauransu. To wannan kenan a ɓangaren nan. So bayan shi kuma sai mu koma baya. Idan muka koma baya kamar yadda kuke gani gashi, yauwa, mun dawo baya, mun gama da Aminate, yadda ake amfani da shi da kuma yadda ake yan hikimomi a cikin shi. Nan kuma gurin yin hoto ne kamar yadda kowa ya sani, shi kuma hoto kowa ya iya amfani da hoto iyaka. Misali kana son ka canza wani hoto ne, misali gashi ga style nan kala kala. A 3D kake son ka maida kanka, kamar misali ina son maida hotona ya zama 3D irin haka, sai in danna shi. Kun gani na danna shi, sai kuma in ɗauko hotona da nake son in sarrafa ya zama zuwa wannan 3D ɗin. Misali bari in samu wani hoto nawa wanda nake, misali wannan, kun gan shi? To gashi na taɓa shi. To kun gani, restyle my photo to 3D. Wannan 'yan taɓe-taɓe ne kawai zaka dinga yi, ba sai ma ka sha wata wahala ba ta wani dogon prompt ko makamancin su. Ga an baka komai abin zahirance aka baka shi kawai. Da abin da ka gani zaka taɓa, amma baka buƙatar dogon turanci, kaga Meta AI daidai yake da kai. Kamar yadda kuke gani gashi yana restyling. Da ya gama mun za ku ga ya maida min shi zuwa 3D photo wanda kuma zan amfani da shi. Ga nan kun ga ya nuna generate, kuma har ma option huɗu ya baka kamar yadda kuke gani. Kun ga gashi ya maida min shi. Kun gani? Kun gani? Sai ka zaɓi wanda kake so kuma sai ka maida shi kuma bidiyo abin da kake so. Bayan ka taɓa shi haka, misali ka ga gurin animate nan, ka ga dama ka maida shi bidiyo yanda kake so. So sannan kuma bayan wannan gurin kuma akwai wani abu da suka ƙaro a wannan, kun gan shi nan ana ce mai swap. A nan gurin za ka iya canza fuska, ka sa fuskar da ka ga dama kuma ta rikida ta tashi daga wannan fuskar da kuke gani zuwa wata fuskar. Bari ku gani in taɓa, kun gani. Idan kai kake son ka yi amfani da fuskar ka, to sai ka je kan profile ɗinka na Meta ɗin ka canza profile photon ka ya zama hoton da kake son ya rikida ya zama, saboda ba a ɗauko hoto kai tsaye daga cikin waya sai dai daga profile ɗinka, image ɗinka. Idan kuma na wa'insu mutane kake buƙata, ga su nan misali kamar yadda kake gani, kana gama kowa ga irin nashi, sai ka danna kai swapping ka sa wanda ka ga dama a nan gurin. Alal misali bari in zaɓi wani hoto, misali bari in zaɓi wannan hoton, sai mu ga me zai faru. Da zaran ka danna wannan hoton, to za ku ga an canza kamanni na da ke nan gurin. Kun ga indirectly wani face swap ne ke akwai a nan gurin. Indirectly muna da face swap a nan gurin wanda sabuwar fasaha ko in ce sabon feature ne Meta AI suka kawo, kuma kun ga yayi. Ya kuka gani? Kun gani? Kun ga an canza mun fuska kai tsaye. To haka za ka zo kai ma ka canza. Misali nan ai nawa ne. To inda akwai wani hoto nake so sai in dawo baya gaba ɗaya, sai in dawo baya gaba ɗaya, sai in zo gurin nan setting ɗina. Kun gani nan gurin? Sai in shiga nan gurin, sai in cire hotona nan. Wannan sai in cire shi, sai in canza in sa wani. In kuka taɓa kun gani za ku ga akwai edit my profile. Sai ka zo gurin nan gurin ka taɓa wannan ɗan abun, sai ka ɗauko wani hoton naka ka replacing ɗin shi a nan gurin don ka je ka yi aiki da shi ka kuma canza shi kamar yadda ake so. In kun lura wa'innan videos ɗin ma kuma duk da Meta AI na yi su, kamar wannan bari ku gani, za ka gani. Kun gani? Kuma a nan duk kun ga na yi posting ɗinsu da sauransu, irin su wa'innan duk za ka gani duk da Meta AI tun ma farko farko ma na yi su. Da wannan misali kun gani har extending ne wannan. Kun ga suka sango ne a masarautar biri ne suka shigo ana welcoming ɗinsu, ga nan ya kuke gani. Kun gani? Kun gani? Duk a nan ne posting ɗinsu. To wannan kenan fa kaɗan daga ciki kenan wanda ba abubuwan da ba za ka iya yi ba. Sannan kuma in ka gama za ka gani gashi nan, ka dawo baya misali bari mu kawo.
To kun gani, mun dawo baya kenan. Kun ga mun iya animate, mun iya create, kada mu ɓata lokaci da yawa. So abin da ke faruwa kenan. So idan kuma ba wannan kake so ba, chatting za ka yi da su, kana son ya baka prompt na wani abu ko makamancin su, ko kuma kana son kai creating image ma. Misali nan ba ma so nake in amfani da hoto na ba, amma hotonka ne za ka yi amfani da shi dai kamar yadda muka nuna muku. Ga gurin kawo hoto nan, za ku taɓa nan gurin, sai ka ɗauko hotonka daga cikin waya, ka sarrafa shi, kai abin da ka ga dama da shi, kamar yadda dai ake dai a sauran Gemini da sauransu. Idan ma kuma dai gashi nan aka ce "Describe an image or video". Idan kuma kai tsaye kana son kai ƙirƙiri wani abu nan gurin, kawai ka ga dama ka kwafo prompt ɗinka daga inda kake son kai amfani da shi. Saboda kawai sai ka rubuta shi a nan gurin, sai ka generating abinka kai tsaye. So Meta AI yana da sauƙin amfani kuma bai da wata wahala. Sannan kuma za ka iya posting abubuwanka in ka zo a nan, kun gani gurin 'yan layukan nan guda biyu. Za ka taɓa shi, za ka zo wannan gurin vibe ɗin. Zai zama kamar wani TikTok ne mai zaman kanshi ko social media kamar yadda kuke gani a nan gurin. Za ka ga videos ɗin mutane, za ka iya following mutum, za ka iya kuma liking abin da yayi. Kun gani, da na taɓa, za ka ci gaba da turewa haka. Duk wa'innan da kuke gani a nan gurin duk da AI aka yi su. Su duk abin da kuka gani a nan gurin an yi amfani da AI ne. Ko mutum ka gani na gaske, to ganin da yayi AI ne ya sa shi. Kun gani? Kun gani? Kun gani? So haka abin yake. To mutane dama ba su san wannan ma wurin ba ma, wanda kuma nan gaba wata rana har monetization zai kasance sun ba da a nan area. Kamar yadda kuke gani, ko ni nan ina da account da su, ban dai mai da hankali kan shi ba. In kun lura, @Upar ne ni ma username ɗina, ina da duka followers 5. In mutum ya rajista da Meta yana da ra'ayi, ni ma ga na ai following ɗina kamar yadda kuke gani, @Upar. Kuna gani, in ga tarin followers zan mu mai da hankali mu ci gaba da aiki a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, na yi abubuwa amma ban mai da hankali ba na zama consistent a gurin. Kamar yadda kuke gani, ga wani nan. Kun ga da AI ɗin na yi shi kuma da Meta ɗin.
You realize it was never about the big things.
Kun gani?
You realize it's actually about the little moments that feel like magic.
Kun gani?
It's about the simplest of seconds that make you smile.
Da AI ɗin na yi shi fa. Kun gani? To yanda abin yake kenan insha Allahu.
It's about the genuine experience.
To kuma muna son mu ga ai mana ruwan follow a nan gurin. In ga daga biyar ɗin nan, in ga alamar mutane sun ji daɗin wannan bidiyon da ne musu na Meta AI, kuma in ga ni ma an yi following ɗina kamar yadda ya kamata. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba don wani ƙarin bayani in ya taso game da Meta AI ɗin.